Annabi jagoran kamawa, na Ramlatu mai shabaki, kowa ya riƙe kama aiki har abada ba zai taɓe ba. Salamu alaikum. Farko dai sunana Khadija ta Annabi, kuma ni 'yar unguwar Gwammaja ce. An haife ni a nan garin Kano, unguwar Gwammaja. Na taso a unguwar Gwammaja kamar yadda na faɗa. Na yi makarantar firamare a nan Gwammaja har zuwa secondary a nan Goron Dutse. Sa'annan na yi makarantar Islamiyya aƙalla guda biyu, su ma dai duk a Gwammaja. To ina ganin dai wannan shine taƙaitaccen tarihi na.
Da an ce kai an gama, makurar zance a ibo.
Eh to, gaskiya dai bana ce ga adadin su ba, amma dai har ga zan iya cewa sun ɗan haura 30.
Mai ɗagawa mai saukewa, ramar ka take game kowa. Ya rabu ka ƙara mun baiwa, da na so in ga aƙibu.
Gaskiya dai tun ina ƴar ƙarama ina da sha'awar abin. Na tashi da burin nima inda Allah zai ara min wata dama ta baiwar da zan iya ɗauka alƙalami na rubuta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yabo. To gaskiya ni hakan zai fi mun daɗi. Ina jin waƙoƙin yabo iri-iri na maza da na mata. To hakan yana ƙayatar da ni. To har nakan yi addu'a Allah ni ma ya ara min damar da zan yau ni ma zan yi wa manzon Allah bege. To kuma sai Allah ya yarda ya amince, aka yi mana lumanar gashi yanzu har Allah ya kawo wannan mataki ina iya wa manzon Allah bege sallallahu alaihi wasallam.
Ya Shehu Tijjani, da Barhama Gausi Samdani, Gausi Samdani, Shehu Atiku ne sani, da fituhi na je ga Aƙibu.
Eh to gaskiya dai a da an ɗan rubuta mun, amma bai ta wuce biyu ba nake ga. Amma yanzu kuma da kaina nake rubutawa.
Ma'asuma masu alfarma, ki kai ni ga ɗaha Aƙibu. Sallama zan yo ga yardaje, ɗaha yardaje, ya naɗin Allahu wanzaje, ɗaha wanzaje, mai ƙinka ake yi wa jaje, tabbatar da ni Aƙibu. Da an ce kai an gama.
Akwai masu duba min. Akwai malami na na makarantar Wuddadu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan na rubuta yabo nakan same shi na bashi a duba, yana ɗan duba sha'irai. To idan da gyara sai a ɗan gyaggyara mun a ga, tunda shi lamari na manzo Allah yana buƙatar ladabi. To a matsayin mu na masu ƙananun shekaru wani abun ba lallai mu hango ba, to sai ce wannan kalmar ya kamata a cire ta a sa kaza. To haka dai muke ta tafiya. Eh to akwai zan iya tuna ta kuwa? To ina ganin ba ta wuce jagoran kamawa ba. Bismillahirrahmanirrahim.
Annabi jagoran kamawa, na Ramlatu mai shabaki, kowa ya riƙe kama aiki har abada ba zai taɓe ba. Ina san duk mai sanka ko da shi ke sani hawaye. Ina san duk mai sanka ko da ya ƙwacen ƴaƴaye. Ina san duk mai sanka ko ya sare min hannaye. Wanda duk ya ƙi manzon Allah ba zan kira shi da ɗan sunna ba.
Kusan duk kowane yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daɗi gare shi. To amma dai akwai abin da zaka ji ya kwanta maka sosai a ranka. Akwai wata waƙa ta Ajwad Akmal Ahmad sallallahu alaihi wasallam. To kusan ita ce bakan damiya ta zan ce. To, bismillahir rahmanir rahim. Ya ajwadu akmalu ahmadu.
Ya ajwadu akmalu Ahmadu. Ya ajwadu akmalu Ahmadu. La ya mutu ahadu, sarkin da ya tabbata wayidu, ya raba a ƙara mun gudu a cikin soyayyar Ahmadu.
Gaskiya ni dai madubina bai wuce manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, domin duk abin da zan kwaikwaya bai wuce na kwaikwaye shi a wajen manzo Allah ba. Idan ƙasƙan da kai ne da kyawawan ɗabi'u duk sun tare ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa na tsaya na tsai da shi a matsayin madubina, ko me zan yi shi zan kalla. To ina ganin bai wuce hakan ba sallallahu alaihi wasallam.
Mujahidu da sabon da ba su yin gudu ki gudu sa'ar nasu zuba gudu. Assalamu alaikum mukarrima ma'asuma bani gurin zama a cikin hidimar ku na girmama saboda sarkin ruhin Ahmadu. Ya ajwadu akmalu Ahmadu.
To gaskiya na samu nasarori bila adadin a harkar wannan yabo ƙwarai da gaske.
Assalamun alaika ha'un. Assalamun alaika mimun.
To gaskiya babu, amma dai ana tsara abubuwan dai ana so za a yi insha Allah.
Assalamun alaika mimun ha'un mimun dalun Muhammadu. Ya
To gaskiya idan na samu dama zan yi ƙoƙari na ga dukkanin wani wanda yake bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wala ƙarami wala babba, zan yi ƙoƙari na ga an jajirtar da shi a harkar tsayin daka, an tsaya mai. Sa'annan masu kace na ce a kanmu su ma zan yi ƙoƙarin na ga an jawo hankalinsu, in za su fahimta a nuna musu wannan ita ce hanya mafi daidaici, su ma ya kamata a ce sun bi ta. To gaskiya ni na samu dama bai wuce waɗannan ɗin ba.
Kamini yayyab rahamar ka masoyi Ahmadu.
Ya ajwadu akmalu Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Eh to duk abin da yake abu na kirki ko da ba tafiyar manzo Allah ba dole za a fuskanci ƙalubale a ciki, ballantana kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na samu ƙalubale da yawa wanda bai wuce tunda ni ba tsindima ne na ga cikin dai abin sosai da na tashi, ya zan ce Hausance ba wadata ta yi ba, inda na tashi ba wai tsantsan yabon ake ba dai, kawai mun tashi da soyayyan ne. To yawan tsegumummuka dai haka, ba mu cika zama a gida ba, muna 'yan mata, ya kamata a ce an samu miji an yi aure, abubuwa dai. Akwai inda ma suka jahilci lamarin sosai, akan ce to ai duk wani abu bai wuce ka je gidan mijinka ka yi biyayya ba ka samu aljanna. To amma dai mu dai a nawa tafarkin da na ɗauka hakan dai abu komai yana da lokaci za a je gurbi, amma dai wannan shine ƙalubale na. Zancen yana yawo a je a samu mahaifana a gaggaya musu ya kamata a dakatar da ni. To kuma ba zan dakata ba in dai a wannan harka ce ƙwarai. Yanzu muka fara kulliyar aka bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To gaskiya dai sirrin Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Annabi ne sirrin Allah, la ilaha illallah. Allah dai ya yarda ina ƙaunar Ki na kuma gamsu. Zahara, matsayi da muƙami ke kike tarawa su. Don Allah ki yi min kashafi hujubai, ki ɗauke min su, tunda da ke ba zan koka ba, ki kai ni ga aminallah. Annabi ne sirrin Allah, la ilaha illallah.
Annabi ne sirrin Allah, la ilaha illallah. Annabi ne sirrin Allah, la ilaha illallah. Ya masanin fili da na ɓoye, kai na fara sakowa. Almu'udi da na bani abin da ya gagare ni iyawa. Ne ta yabo ga masoyin nan da kake ta so da kulawa. Mai tsada ƙaunarsa nake yi, shi nake son kalla. Sallallahu alaihi wasallam, shugaban yan aike, mai kyauta, mai tsorata, babu ta zama akwai nan take. Sa'alai da sabu masoya ne na gasken gaske. Ya Allah, saka ummul khairi da sayyidi Abdullah. Annabi ne sirrin Allah, la ilaha illallah. Ciwon ka duk kyanka ka kara yin saya fa akan ke shaktija ni dare gari nan wallahi alkhairi ce gausina bara mu abin da ka mini ya zammance mai gibiri madadan Usman da fito yi sai madalla.
To gaskiya saƙon da zan ba wa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai wuce a dage, a tsaya tsayin daka, a jura yabo da zagi, lamarin manzon Allah a tafi da shi da gaske, a sa ikilasi a cikin zuciya, kar a dinga yabon manzon Allah saboda wani ko kuma saboda wani abin duniya ko kuma wance na fita suna ko ta a kalle ta a ga da bambanci ne da ita. A yabi manzon Allah da gaske, duk abin da muke nema akwai shi ga manzon Allah, annabi shi ke ba mu. Ko mai zaka nema idan duniya kake so to tana wajen manzon Allah, kar ka nema a wajen wani manzon Allah, bi manzon Allah zaka samu duk abin da kake nema har ma fiye da wanda baka taɓa tunani. To dan Allah a riƙe manzon Allah. Sannan mu sha'irai ya kamata a ɗan gyara harshe, saboda shi duk abin da aka ce janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne yana buƙatar ladabi. A dinga yabon manzon Allah da zuciya. Idan aka yabi manzon Allah da zuciya to saƙon zai isa, kar a yabe shi da baki. Abin da ka ji, gwargwadon abin da kake ji shi zaka dinga bayyanar wa al'umma. To a riƙe wannan. Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ai babu mukami wanda za a haɗa ka sirrilla labbai ga imamul kullu baka da tamka. Kai ka faɗa mina damu wa masu wawuna a ƙasanka, don haka ni ƙaunar ka na kama ita za na yi talla.
Ito bai wuce ta phone number na ba ko address ɗina da kuma shafukan sada zumunta kamar TikTok, ban fiye Facebook ba, WhatsApp, Instagram da dai sauransu.